Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Gwarama kashi na 18. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tafiyar ta yi daɗi, amma garin na da nisa sosai cikin birnin. Katsina muka shiga, Bayajidda Road, nan gwamna da kansa ya ɗauki Abba, gida ne na musamman aka bamu. Ba tare da kowa ya takura ba, amma shi Abba da Ami suna gidan gwamna. Yawan mu ne yasa sai an bamu babban wuri. Saukar da matar gwamna ta wa Amina ta musamman ce. Sai dare suka zauna, sannan Abba ya bashi adireshin da yake nema. Cike da mamaki gwamna ya ce, "Ai wannan garin sun tashi a wurin. Ruwa ne ya ci ƙauyen." Cikin tashin hankali Amma ta ce, "Subhanallah." Ta fashe da kuka, shikenan matar nan ta cuce mu, Allah ka wargaza wannan mata muguwa azzaluma. Tashi hankalin matar gwamna yayin ta ta ciki tana ba ta haƙuri. Ki yi haƙuri Hajiya, ko danginki ne a can? Cikin murya kuka Ami ta ce, "A'a, ba dangina ba ne. Kin ga na miki kama da 'yan ƙasar nan ne, dangin kishiyata wadda ban ma zo na same ta ba." Cike da mamaki matar gwamna ta fashe da dariya, akan kishiya kike wannan kukan? Kai ta girgiza, wannan kishiyar ko ke kika ji labarin ta sai kin koka. Sai yin jikinta ta ce, "Da Allah me ya faru da ita?" Labarin ta bata, sai ga matar gwamna kace kace da hawaye. Amina gama ta fara masifa. A wannan nufin kashe ta ya kamata a yi, saboda barin irinsu a doron ƙasa ba shi da amfani. Amma za mu iya ƙoƙarinmu don samo inda suka koma. A 'yan garin suna da yawa, ba za su ɓoyi ba. Godiya Amma ta mata, nan ta ce ta huta tana zuwa. Fita ta yi wajen su, nan ta samu gwamna na hawaye. Sai kawai abin ya bata dariya, manya na tausayin manya. Zama ta tana bashi baki don shi ma abban ya kasa taɓuka komai. Sai da ya nutsu sannan ya ci wayar sai ya kira wata namba. Ni nemi sanin garin, nan da nan ruwa ya cinye, da ya je sannan yana minista. Inda suka koma cewa aka za a bincika masa. Cikin kwana 2 za a sanar masa komai kenan da ƙyar. Shi ma Abba ya nutsu sannan suka koma masaukinsu. Mu kan muna nan, mutanen nan sun samu nayi, kowa ya kama matarsa ya shige ɗaki. Ni ma da na ga ba sarki sai Allah sai na zo na haye cinyar mijina. Mai gida, ka ga fa duk sun shige ɗaki. Murmushi yayi, mu ma mu shige, kin ga ma ga mai dafa musu abincin. Kai da ɗaga masa muka tafa, mu ma muka shige ɗaki muka fara murza ƙuruciyarmu. Bayan kwana 2 aka kawo rahoton ba a san inda suka koma ba. Dan rabuwa suka yi, mun sha kuka dukkanmu, sannan gwamna ya ce ba za mu tafi sai yanzu. Ya ƙara bincike. Washe gari dan muna gidan gwamna ya fita mitin ɗin gaggawa. Bayan ya dawo yake faɗa wa su Abba likitoci yake nema ƙwararru wanda zai biya da za su je masa wani gari aiki. Amai da gudawa ce ta ɓalle garin, sai mutuwa yara suke yi. Abba ne ya kalli su Dr. Musin yana murmushi. Kaga da likitocin duniya a gaban ka kake neman ma'aikata? Da mamaki yake kallon waɗanda aka nuna. Allah Alhaji, yaranka duka likitoci ne. Eh, uku ba, amma biyan lissafin kuɗi kawai suka iya. Dariya aka yi, gwamna ya ce, "To ai baƙi ne, ba za a sa su aiki ba daga zuwansu." Girgiza kai Abba yi, a'a, in dai akwai aiki kayan aiki to kawai su tashi maza su je, Allah ya kiyaye. Farin ciki ne ya kama gwamna. Akwai kayan aiki Alhaji, suna nan har an loda a mota. To ku tashi ku je, kun ji, Allah ya muku albarka. Ba tare da musu ba suka miƙe har da ya shirin. Gwamna da kansa ya rako su gun sauran ma'aikatan, sannan suka shiga suka tafi garin. Ni na yi uwa dan so na matar gwamna take yi sosai. Yanzu ma ina ɗakin ta kan gado a kwance. ‘Yata ta so ki ci wannan naman da huwar ta yi daɗi. Sakowa ne, momi karfa ka min. Ki min ta innai, ta ɗora min abu ina ci ko in sha, da zarar ya shirin ya gifta in ji ƙwanya ta na motsi. Dariya sosai ta kama ta, ta gane ban gane sha'awa bace take kaso min in na gan shi. Da ƙyar da dana dariyar tana zama kusa da ni. ‘Yata kina ji ko, su waɗannan mazan naku na zamani in ba su jinki kin hau musu ka. Raina ki za su yi, sannan ‘yan matan waje suna burge su, kin ga in dai gata take yi miki ba ta so mijinki yana kallon wata a waje sai take kaɗai. Baki na rufe dan na gane me take nufi kenan, in ne maganin mata take bani hauka a maganin ta Allah, hauka maganin ka Allah. Momi in ne fa ita ce mamar ya shirin. Da mamaki ta ce, "Haba dai, ai na ta kanin su dakta ne." Kai na kaɗa, a'a in ne kanwar Abba ce, amma shi ya riƙe shi. Mishi ta yin kice surukar taki tana yin ki, dan haka sai ki na kular mata da ɗan nata. Kar ki yadda a ce miki yarinya ce ki. Kai na kaɗa na sako na fara zakar naman. Kai jama'a, ana tsiya a duniya. Yawa momi, ina yaranki? Dan murmushi ta yi. Babba tana gidanta, sauran kuma maza ne suna wajen karatu, amma gobe suna hanya su ma. Don momi, Allah ya kawo su lafiya. Hira ta yi da ni tamkar sa'atta. Masu aikin gidan ma har mamaki suke don ba a taɓa baƙi ta sake da su ba. Sai su Bintu kuwa ai kamar Ammi haka suka maida ta. Ba ma ya musana da ba ta jin Hausa.
Suna isa ƙauyen abin ya ba su mamaki, garin fes ko ina ƙalƙal, amma ga marasa lafiya nan. Sai fito da su ake cikin harshen Turanci. Dr. Musin ya ce, ai maza a bashi fitsarin mace da namiji, sannan a bashi jinin su, a mai da shi a kai shi babban lab. Yadda ya ce aka masa kuma aka mai da shi babban lab ta can General Hospital. Sai dai ya ce kar a ba kowa magani a ƙafa. Tantina kawai ana sa wa mutane ruwa, amma banda magani a jira su tukunna. Yadda ya ce haka suka shiga yi, shi kuma yana isa ya fara bincike kan me ya haddasa wannan gudawar. Kamar yadda ya yi tunani, ruwan rafin garin ne aka zuba gurɓataccen takin gona, shine haka ya faru. Yana gama binciken ya tura Abba don ya ba gwamna, saboda akwai buƙatar kawo wasu abubuwan don dakatar da amfani da irinsu a garin kamun a musu maganin abin. Shi kuma yana dawowa ƙauyen da fara ruwan aka hana su sha, sannan da duk abin da aka yi da ruwan. Ilai kuwa an yi cikin awa ɗaya ba a ƙara samun mai gudawar ba. Aikinsu ya yi kyau don har an zo an yi feshi kuma an zuba ruwan wani magani. Ta haka sai yamma sannan suka fara haɗe kayansu. Ya Shiram ne ya je ya same su suna zaune ana hutawa. Yayi su zan je na ƙauyen nan don yanayin sa ya mun. Dariya aka yi ana ya dawo daidai da wuri. Zazzagawa ya shiga yana ganin shanunsu ma na musamman ne. Wani masallaci ya ƙarasa sai ya ce bari kawai ma ya yi sallarsa shi ya huta. Alwala ya zo yi da ruwan rijiya da ke wajen sannan ya shiga ya yi sallah. Bayan ya idar ya fito ya ci gaba da yawonsa can dandali ya hanga sai wasa ake. Ƙarasawa yi su kuwa kamar sun ga baƙuwar halitta sai kallonsa suke. Can gefe ya tsaya yana kallon kokawa. Bai zato ba ya ji an bangaje shi an wuce. Bin wanda ya bangaje shi ɗin yayi da kallo, amma sai ya ga ashe mahaukaciya ce ma ta gifta su. Wajen sai ta faɗi, madadin a ɗaga ta sai ya ga ana gudu, cike da mamaki yake bin su da kallo. Sai shi ya matso inda take yana jiyo da ita gare shi. Ayya, babbar mace ce ma. Ganin ba kowa a wajen sai wasu yara su ya tambaya wannan matar ina ne gidansu. A tsawace suka nuna masa wannan gidan da ya yi sallah a ƙofarsa. Ba tare da jin komai ba ya ɗauke ta kafaɗa zuwa gidan da aka nuna masa. Ba tare da neman shawara ko izini ba kawai ya danna kai yana sallama. Ganin shi ɗauke da ita ya sa manyan gidan tasowa suna faɗin subhanallah. Kama masa ita aka yi ya sauke ta suka kwantar da ita akan tabarma. Sanni yaro, daga ina ka ganta? Kamar ku ne 'yan agajin nan ko? Kai ya ɗaga, eh mu ne, amma me yake damunta? Hawaye wata mata ta share. Yayi ta daɗe a wannan halin tun muna yara, amma a wannan satin sai ya zama sai tana suma in ta fita waje. Ayya, to kun kai ta asibiti? A ai maganin ta ba na asibiti ba ne. Kawai dai ana mata maganin sammu ne. To shikenan, Allah ya bata lafiya. Ya faɗa yana miƙewa. Godiya aka biyo shi ana masa har ya fito waje, masu rakiya ne suka koma suna faɗin. Ma'aikatan lafiya akwai mutunci, da a ce maganin Usman na asibiti ne da mun sa ya mana hanya. Yana niyyar ƙarasa fita ya yi wani wawan burki. Yana juyowa da gudu. Mutanen ya tare, me kuka ce sunanta? Don Allah. Wanda mata ta ɗazu ce ta ce, tunda kai ɗan birni ne sunanta Umma Usman. Yayan mu ce, mu yanzu har jikoki gare mu. Kafin su gama magana ya yi wani ɗiban karan mahaukaciya da su ya koma gidan ya cicciko matar. Kamar kara ya fito da gudu. Nan suka biyo ta suna ihu. Shi kuwa bai tsayawa duk nisan su. Nan sai a tantin da suke aiki har ma an gama naɗewa sun shiga mota. Shi kawai suke jira sai ganin sa suka da mutum a kafaɗa. Ga mutane na bin sa suna wulla hannu. Fitowa su dakta suka daga motar suna tarar su. Ɗauka mai jinya ce ya samu ba tare da ya kula su bai suka ta inda suka fito. Ku shiga da sauri yaya kafin mutanen nan su ƙaraso su hana mu tafiya da ita. Da sauri suka ja motar sai tambayar su ake wace amma yi shiru. Sai direba da ya cewa gidan gwamna zai kai da mu. Ana shiga ya kama ɗauko ta ya shiga da ita ciki. Yana kiran Ammi. Dama duk suna tare a falon, tasowa suka suna tambayar lafiya. Wace ya ɗauko? Kan kafit ya ajiye ta yana faɗin. Wadda muke nema ce fa Ammi. Abba zo ka gani ita ce. Cikin sanyin jiki Abba ya ƙaraso yana duba. Ita ce Shiram, ita ce. Da sauri su dakta suka zo aka rufe a kanta ana tausaya mata. Mu kuwa har da kuka saboda abin gwanin tausayi. Kana kallon ta kasan tana shan wuya. Ciki aka shiga da ita aka ɗora ta akan gado. Na aka zagaye ta amma rasa ta ina za a fara. Ruwa aka yayyafa mata cikin 'yan mintuna sai gashi ta farka. Niyyar guduwa ta shiga tana ihu tana dukanta da sauri. Amma ce ta hawo gadon ta riƙe ta suka shiga kokawa. Tuƙuru. ‘Yar taya ta suka yi amma ta ce kar wanda ya motsa a inda yake don za su iya komawa jikin mutum. Cikin damben ta samu ta finkice ɗan kwalin kanta wanda ko shekararsa nawa ma ba a sani ba. Gashi ne mai yawan gaske a kanta, cikin gashin Ami ta tura hannunta ta finciko da ƙarfi sai ga wata ƙatuwar laya can gefe ta yi wulli da ita. Sai ga layin na motsi. Saka wuyanta ta fiske sai ga ta koma ta kwanta tana haki. Layar Ami ta sauka ta ɗauka ta shiga toilet. Farkewa ta yi nan abubuwan ciki suka bayyana. Fitowa ta yi da ita ta ajiye musu. Da waɗannan abubuwa aka haɗa layar yanzu saboda daɗewar ba za a tantance da miye da miye ba. Amma tabbas ta samu lafiya, ku je kawai.
Fitowa duk muka yi muna mamakin Ammi, don ni har tsoro ta bani. Suna fita matar gwamna ta zauna da ita ba tare da wani ƙyanƙyami ba, suka yi mata wanka. Kusan na awa 2 ta fes, amma ba ta magana, sai kallon su kawai take yi. Komai su suka yi mata, sannan dakta ya shigo ya mata allurai. Ba jimawa ta yi bacci, sannan suka fito su ma. Abba ne ya ce wa Shirin, "To da ka ɗauko ta, a ina ka ganta?" Dariya ya yi, "Abba, a gabansu na ɗauko ta fa, a can wajen wasa na ƙauye na ganta ta faɗi, shi ne wani ɗauke ta na kai ta gidan da aka nuna min don na ga 'yan garin gudun ta suke yi." Gwamna ne ya ce, "To a bari ta dawo hayyacinta na kwana 2, sai a koma da ita su san ku ko? Sai kuma su ba mu a bar mu mu tafi da ita," cewar Ammi. Ai kuwa bayan kwana 3 ta dawo hayyacinta sosai, don tana amsa gaisuwa amma dai ba ta magana. Shiri muka yi saboda sun gane ƙauyen kaf ɗinmu muka tafi. Mutanen garin sun yi mamakin ganin ta ƙalau, na aka faɗa musu abin da ke jikinta wanda an cire da tuni ta da samun lafiya. Mamaki sosai ‘yan uwanta suka yi da aka ba su labarin abin da ya faru. To su ma manyan su na wancan lokacin duk babu, ita ce ma a matsayin babba amma ba lafiya. To godiya aka yi wa Allah, na aka yi ta musu godiya don zuwan su ne ya kawo musu ƙarshen komai na wannan sarƙaƙiya. Ba su yi wani tunani na hana tafiya da ita ba, sai ma fatan alkhairi da suka yi ta mata. Na ‘ya'yanta suka yi ta musu alkhairi mai tarin yawa, abinka da ƙauye murna suka ta yi, ‘ya'yan ‘yan uwa su masu arziki ne. Zaman Katsina na wata guda muka yi, sannan muka tattara zuwa Kano. Jama'are su ma sun yi murna sosai, sannan murnar ta ƙaru da ganin Usmu bata mutu ba. Ashe zuwa Jama'are dama akwai nufi ciki, don kwana 2 Abba da Ammar da danginsa suka ƙaraso, ciki har da Momi. An yi ɗaurin auren Innai inda wuce can unguwar su suna budurwa Ammar aka ɗauko nasa, sannan suka wuce Abuja. Muna kwana ɗaya gaba muka ɗau hanya cike da farin ciki. Muna isa ɓangaren da Hajiya na fita bari nan Ammi ta sa aka gyara wa Umma, wanda sai abin da Ammi ta ce shi take yi duk da ta dawo hayyacinta yanzu. Kwana 2 da zuwa gagarumin biki ya soma na Inne, a ranar aka kai ta inda aka kawo matar Ammar shi ma. Tun safiya yau su Anti Sahana suka fara shirin tafiya har Bintu, wadda ta rasa inda za ta sa kanta don daɗi. Jirgin dare suka bi, mu kuma mun yi da shi a ranar da za mu tashi zuwa Yamin, shi ma zai tashi sai mu haɗu a can. Zaman Ammi da Umma zama ne na ban sha'awa don Ammi ke koya mata komai. Duk da ta manta ita sai da ke damunta don ta tanadi ta sanadi na ta fara dariya. Su dakta kuwa bata san komai a kansu ba, sai da Ammi ta mata magana sannan take amsa musu in sun mata magana. Kwana 40 kenan da dawowar Umma ta zama normal yanzu. Ita ce ma ta samu Ami har ɗaki. "Amma zan zama kaka, ki taya ni murna." Dariya Ammi ta yi, "Wallahi kina da abin dariya, mijinki haka ya gama yi jiya, wai ya gansu Shirim a wajen mai kosai da yamma." Kwashewa da dariya suka yi, ai ba ita ce kaɗai ba, dukkansu, don haka in za a yi tafiyar nan a yi ta da wuri kar a cikin yayi ƙwari. "To shikenan, ki bari zan wa Alhajin magana, sati mai zuwa sai mu je ko?" "To Ammi, amma dai ni yanzu a nema min kaskon ƙosai da murhu don shi suke so." Dariya Ammin ta yi, "Sai ki aiki mai aiki ta siyo miki a kasuwa tunda aiki ya ganki." "Ba komai, na tafi ma in yi wa Zamina kunun aya." Haɓa Ammi ta kama don tunda ta gama lafiya ta tattara 'ya'yan duk suka zama nata, abin ya sa ta farin ciki sosai. Gidan su Ammar kuwa zaman lafiya ke da Momi da Innai, inda Momi ta lura Innai wayayyar mace ce. Waje ne bata samu ba, don haka sai ta shiga jikinta sosai suka haɗa kai. Dangin Abba matan nan kamar sun mutu don takaici. So suka in an kawo amaryar su shiga jikinta a wulaƙanta ta gidan. Wadda ta gina gidanta don iskanci irin na mata. Sai aka samu akasi, Innai ɗin ma take niyyar fin Momi buɗaɗɗen kai. Muna zuwa gidan nan muka tarar da zama irin na su Ami mai gwanin burgewa. Amarya ita ma tana ɓangaren ta daban kuma tana samun kulawa sosai a wajensu. Tun tana ɗari-ɗari har ta saki jikinta ita ma. "Wai mai kike yi ne haka kika tashi a baccin nan? Mu tafi suna sai kiran wayarki take yi." Saurin tashi ne zama ina murza ido. "Wallahi na gaji ne, amma kai ko a jikinka?" Matsowa ya gaban gadon yana ɓalla riga, "Me za ka yi kuma?" Kai na yi niyyar faɗuwa na wutsulo na sauka a gadon. Kan shi ma ya sauko har na shiga toilet na rufe ƙofar. Murmushi yana miƙa wayarsa ya janyo ya kira wata namba. Kaɗan yayi ya kashe, sai ga na fito. Kaina na ɗigar da ruwa. Wuce sai na yi jikina na walƙiya don towel ɗin bashi da maraba da ba a sa ba. A gaban miro na tsaya na fara shafa mai ina buɗe jikina kwata-kwata. Na shagala sai ji ya sai da na kuma wanka a dole sannan muka shirya muka fita. Madadin mu fara zuwa gidan sai ya kai ni can tsakiyar babbar kasuwa. Muna cikin mota ya dube ni, "Albishirinki madam." "Goro mijina," na faɗa ina kwantar da kaina kafaɗarsa. "Shagon gullisuwa na miki da komai da komai har masu yi an zuba. Mu je kawai ki nuna musu yadda kike taki." Rungume sanai saboda farin ciki na makasa magana. Da ƙyar masa godiya sannan muka fito muka shiga. ‘Yan mata ne masu aikin, suna ganin suka sanni ce mai wajen. Nuna musu yadda nake yi sannan muka wuce, sai murna suke da samun uwar ɗaki mai mutunci. Gidan Amar muka wuce, can muka wuni sannan muka dawo. Washe gari na ɓangaren Ami ina tsokanar Umma sai ga kira ya shigo min.
Ɗagawa jin maganar da ake yasa ni tashi da gudu na fita. Salati suka saka aka bi ni ana kira na, amma ina, kamun su fito har na shiga mota. Da kaina don neman a yi na tuƙa na fita asibitin da aka kira ni na isa. Da tambaya na isa ɗakin Momin Surayya. Momin Surayya ne da abban ke ta zarya suna kuka. Wuce su na yi na shiga ɗakin. Wayyo, na faɗa ina ɗora hannu a ka. Surayya ce cikin jini tamkar an yanka ta. Da sauri na isa gare ta na riƙo hannunta. Surayya, me ya faru haka? Sannu, me ya same ki? Waye ya sa ki a wannan halin? Wayyo Allah na. Cikin jin jiki da tafiyar numfashi ta riƙe hannun nawa ta juya da kanta. Idanuwanta sun yi ciki, baiwa Allah ta wani ɗashi. Zafirin, don Allah ki nema min yafiyar Shirin. Mutuwa zan yi, mami da daɗi saboda siyasar su suka so zubar min da ciki ba tare da na sani ba. Hakan ne ya ja min kayan ciki na suka lalace. Mahaifata ta fashe, don Allah ku yafe min, in na mutu kuna min addu'a. Dan na san iyayena ba tunani za su na yi ba. Numfashi ta ja tana salati sai hannunta ya saki. Bayan na ja na fashe da kuka, da sauri aka banko ƙofar aka shigo. Kada na ɗago na ga waye. Na ga Shirin kanta yayi yana kama hannunta. Surayya, Surayya, amma ina Surayya rai yayi halinsa. Baya ya ja yana dafe kansa. Tashi ne na matsa kusa da shi na dafa shi. Juyawa yayi ya rungume ni, zuciyar shi kamar ta fashe saboda tausayin Surayya. Dawo kaina ne na faɗa masa abin da ya faru. Jinya ne ya fito daga ɗakin, daɗin Surayya ya shaƙa ya haɗa shi da bango. Matsi mai wuya yana huci. Wallahi ka ji kunya. A ce ka kashe ƴarka akan burin duniya don ta yi ciki. Ba kuka saki hakan ta faru ba? Wallahi kaf ɗinku ba wanda zan bari, kuma kai da siyasa. Ko sarkin saurayi ba za a zaɓe ka ba. Ya sake shi yana ture shi. Mami na jin ƴar ta mutu ta yanke jiki ta faɗi. Kanta nasu suka yi amma ko kula ni bai yi ba. Dadin na ta ma kuka ya fashe da shi yana da na sanin abin da ya aikata. Gashi nan ya rasa ƴar ƙwaya ɗaya tilo da yake da ita. Shirin wayarsa ya ciro ya kira Ammi, cikin mintuna sai ga kaf ɗinsu. Ni ya shige gaba aka bashi gawar da sunan shine mijinta. Allah sarki, ɗakin ta yasa aka kai ta sannan aka yi mata sutura. Mutane bila adadin suka taru aka yi mata sallah sannan aka yi ta gidanta na gaskiya. Zukata cike da alhini, kwana 7 da rasuwarta sannan muka samu nutsuwa, amma na jijjiga mutuwarta ta hargitsa ni. Su mami kuwa kama su Abba yasa aka zo aka yi saboda rashin imanin nasu yayi yawa. Bayan wasu kwanaki, kwana 9 da rasuwar muka wuce Yemen dukkanmu. Kai jama'a mun yawa wallahi, amma haka muke tafiya ɗinmu kamar awakai. Abin mamaki muka sauka muka tarar da filin jirgi dam da mutane. Ga motoci na alfarma, an na ganin haka ta san nasu ne, amma wa ya faɗa musu zuwanta? Cikin girmamawa aka yi mana iso zuwa motocin sannan aka ɗau hanyar zuwa masarautar. Gidan tankam da mutane tamkar ana bikin sallah. Muna fara fitowa Bintu da Musana suka gankayo a guje suna murna, mamaki ne ya kama mu. Wato sun riga mu isowa kenan. An bata so shiga gidan ba amma haka Abba ya lallaɓa ta aka sauka a nan ɗin. Dare daga saukar sai cikin fada cikin girmama aka mata sannu da zuwa. Kujerar zama ta musamman aka bata amma ta ki zama ta zauna a ƙasa. Nan kuwa jikinsa ya yi sanyi aka fara bata haƙuri. Mursisi Amma ta yi ta ƙi kula kowa sai da wani babban mutum ya shigo. Sannan ta miƙe ita ma don ƙanin mahaifinta ne. Kuma ko a wancan lokacin kataɓus ne ba shi da shi, shi yasa baya magana a kansu. Bayan ya zauna cike da fara'a ya fito. Ya fito ni. Shirin na kalla na maƙale kafaɗa. Kai ya girgiza ya min alamar na je mana. Anti Sahana da na zauna kusa da ita ta taɓa ni, je ki mana auta, ai komai ya zama tarihi kuma. Tashi ne na je na sunkuya a gabansa cikin yaren mu ya ce, ni fa kakanki ne, ba kya so na ne? Kai na ɗaga sai kuma na girgiza. Dariya aka saka nan ya zaunar da ni kusa da shi. Ya buɗe taron da addu'a. A cikin harshen Turanci yadda kowa zai ji ya kira sunan Ami. Muna neman afuwarki Mubina. Mun cutar da ke, duka ke da danginki da mahaifinki. Na san baki manta komai ba da ya faru. To kin san komai fa yana da sanadi. Tabbas 'yan gidan nan da yawansu suna da hannu a rasa danginki da kuma wahalar da kika sha. Sai dai kin san komai yana da iyaka. To iyakar ta yi tun bayan shekara 2 da barin ki ƙasar nan. Amma fa na san kowa ya fuskanci hukunci dan sun yi shirka kuma sun yi kisan kai duk akan waccan kujera wadda ba wanda ya hauta har rana irin ta yau. Mubina kafin ki zo, Muhsin ya riga ki zuwa saboda ya san an gyara ko ina. Ko ana wannan jahilcin har yanzu. To an gyara kuma zuwan ki kaɗai ake jira. Ki naɗa wanda kike so akan wannan kujera. Ga shugabanni nan da suke jiran saukar ki tun wajen 3 na dare. 3. Ajiyar zuciya ta yi kamar ba za ta yi magana ba sai ta ce, ta ya aka yi ɗan da ya mutu ta gan shi da rai kuma? Murmushi yayi, ba ki da dama Mubina. Ɗanki da kika haifa dama bai zo hannunki ba tun faɗowarsa duniya. Mahaifinki ya ba da ajiyarsa. Cikin kulawa kin yi tunanin mahaifinki sun mutu a kusan tare ne an ɗanki ma ya mutu. To ba haka ba ne, wasu daga cikin 'yan uwanmu ne suka yi musu asirin ciwon zuciya. Ɗanki ne na ba sa kulawa da komai da komai na rayuwa. Sai na ga ya girma akan idona sannan na bar sa. Kuma na daina zuwa don kar ya sani na bar shi akan sun tsince sa ne. Saboda su ma ba su san me 'yan wace ƙasa ba ne don an ɓoye musu komai dangane da shi. Dalilin da ya sa ba a bar yaron ya rayu da 'yan uwansa ba tabbas Shi ma da sun san da shi. Da yanzu baya rayan, amma ki min afuwa ki yafe min 'yata. Fuskar ta goge, na yafe maka, amma a ba su sarautar sa tunda dama tashi ce. Musin na cin haka ya miƙe zai yi magana, amma su dakta suka miƙe suka dafe mai baki. Da ƙiya suka zaunar da shi gaban mutumin. Nan ba tare da wani ɓata lokaci ba aka zira mai hula, sannan aka sa mai alkyabba da wannan sandar zinare. Tambayar sa aka yi mataimakin fa, ya juyo ya janyo dakta ya zaunar da shi a kusa da shi. Na aka shiga shirya shi shi ma. Zara ido ya shiga yi tamkar zai yi kuka. Musin, me hakan? Ai kai zan tambaya haka kawai zance bana so shine kawai dafe min baki, to sai dai mu zauna a ƙasar tare da kai. Mu kuwa dariya muka yi ta yi har aka gama. Na aka yi addu'a a bisa al'ada aka zaunar da shi kan kujera. Dr. Musin tamkar zai yi kuka haka yake ji. Taron bai watse ba sai can dare sannan kowa ya samu ya sarara. A nan kuwa dangi suka san kowa da muka zo da shi. Sun yi murna sosai da ganin yadda rayuwarmu ta gyaru. Abba ya ga karamci sosai, haka ma Umma. Su saya da duka dai washe gari bikin naɗin sarauta. Haka kawo gwalagwalai kowa ya ɗau wanda ya masa, sannan aka buɗe wa Ami ɗakin mahaifiyarta. Aka ce ta kwashe komai da take so. Su Suhaila ai ruɗewa suka yi ganin yadda Ami ke raba musu gwalagwalai. Su da 'ya'yanta haka ma Umma. Su Binti 'ya'yan sarki, Anta Zahira da Anta Zaratu matan waziri. Kai abin dai sai hamdala. Bayan kammala komai wata 2 cir sannan muka baro ƙasar aka ba da riƙon ƙwaryar wazircin. Cikin wata 6 da dawowar mu haihuwa ta zama yau ko gobe ga kowace daga cikin mu. To masu sauraro, bari mu dakata a nan sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba.
Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna 'Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane